Kuma ga lauya, ku je ku shigar da ƙara. To a cikin voice ɗin da nan yasa za ku ji maganan da dakta yake cewa ai na ba ku lauya.
Me ake buƙata? Lauya ne, na ba su lauya. Kuma lauya ne ya ji ya yi zama da su, duk rubutun da aka yi lauya ne aka rubuta, ba a ce su ba da ko kobo ba a cikin su. Maganar CD plate, CD plate wannan kyauta ake buga shi. In kana da naira 20, naira 50 ma, naira 50 za a buga maka CD plate. Me a ciki? In wurin mu ma suka zo nan, gashi nan Malam Suleiman da yake daidai, in 100 suke so da a yi musu na me a tara kuɗi a ciki? Zuwa yan sanda za ka biya kuɗi ne, zuwa kotu ne an biya kuɗin lauya. Me ya ce a tara kuɗi a biya wani har ana ce a sa account ɗinsa? Gaskiya ku ji tsoron Allah, ji tsoron Allah. Wannan ba maganan kuɗi da ce a tara kuɗi a majmu'a tura mu wani account ɗinsa, babu wannan. Wannan nesa ma muna taimaka musu, balle wannan ƙaramin al'amari. In kuma shi Jamil ne ya kawo muku wannan abu, to gaskiya ya ɗauko hanyar da corruption da ya shiga.
Wannan yana tabbatar da Dr. Idris yana magana ne bisa kuskuren fahimta, bai fahimci akan me ake tara kuɗin ba, sai yana bayani akan case ɗin wanda ya yi tasgirin Annabi, ya ci mutuncin Annabi. Lokacin da muka zo, wanda ya saurara a baya ya ji, aka same shi har ya bada lauya da sauransu, wanda wannan case ɗin shi ya zamo to silan shiga na gidan kurkuku, kuma a kaina ake tara wannan kuɗi. Kuma lokacin da nake kurkuku muna tare da Dr. Idris Abdulaziz a cikin wannan kurkuku. Na fito daga kurkuku ranar Monday, shi kuma ya fito ranar Juma'a. Ku biyo ni za ku fahimci komai jama'a. In dai baka saurare ni har ƙarshe ba, ba za ka fahimta ba. Dakta ya bada lauya a je a yi case da na muka je lauya, aka rubuta ƙara, aka yi komai. A guguwar kai kawo tsakanin headquarter 'yan sanda na jihar Bauchi da muke ta yi, don har ni ina zuwa mu je a gayyato su mu zauna tsakanin mu da su. Har akwai ranan da aka gayyace shi wanda ya suhul adab, jami'an tsaro suka sa ya cire takalminsa, suka sa ya cire hulansa, aka riƙe shi, aka tsare shi a wannan lokacin da yamma. Bayan an tsare shi, ni ina daga cikin waɗanda suka fara yin posting an tsare wanda ya yi suhul adab wa Annabi. Kawai sai bayan magariba sai aka gan shi yana live. Mu ji da kyau, posting ɗinmu ya fi awa 1, ya fi awa 2, ya kai awa 3, kawai sai aka gan shi yana live, an sake shi. To daga wannan lokaci ne bayani da labari ya canza akan cewa an kama shi, har wasu suke ganin fa ba a kama shi ba fa, ba a tsare shi ba fa, maganan da muka bayar fake news ne. Kuma gaskiya ne, an tsare shi, an sa ya cire takalminsa. Jama'a, ku riƙe daidai nan, akwai shi a cikin maganan dakta da ya yi a voice ɗinsa da kuma voice ɗin wasu da aka danna cewa muna sanar da labarin da bai tabbata ba. Wallahi billahi allazi la ilaha illa hu, abin da ya faru kenan, an sa ya cire takalmi da hula, an tura shi.